Daga cikin malamai yake cewa na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da abu guda huɗu ya mance da abu guda huɗu. Na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da bakin ciki ya manta da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Domin idan ka duba zaka ga a gaban ayan Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Mun amsa masa addu'ansa, mun fitar da shi daga bakin ciki. To duk lokacin da damuwa ya same ka, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan ya ce na ji mamakin wanda yake cikin tsoro ya mance da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin idan ka duba ayan zaka ga Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah sai ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa taba'u ridwanallah. Ma'ana idan kana cikin tsoro to ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan ya ce ina jin mamakin wanda aka jarrabe shi da makircin mutane ya mance da wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. A gaban ayan da ka ji Allah ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. To kaga ma dama an maka makirci kace wa ufawwidu amriya ila Allah, to Allah zai kawo maka ɗauki. Sannan a ƙarshe shine abun mamaki ga wanda yake cikin damuwa ya je wajen wanda ba Allah ba ya mance da Allah. Duk lokacin da kake cikin damuwa ka tuna da Allah. Allah Ubangiji shine maganin kowane damuwa, kuma Allah shine maganin kowace cuta. An gane ba? Yawwa, saboda haka a duk motsin da kake ciki akwai addu'a. Addu'a silahul mu'min, addu'a saiful mu'min. Addu'a shine takwabin mumini, shine makamin mumini. Baka da wani abu idan ba addu'a ba. To hatta abin hawa in za a hau ana son a yi addu'a. Fa'idan farko daga wannan hadisi shine addu'a a ko da yaushe, a kowane motsin ka kai addu'a, istighfari a ko da yaushe, alhamdulillahi a ko da yaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo zai kwanta a gurin baccinsa sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda ya karanta wannan a gurin da zai yi bacci to an gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Gufira zambuhu wa in kanat mislu zabdil bahri, ko wa in kana mislu zabdil bahri, za a gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'an in ya zo zai kwanta to da a gafarta zunuban shi baki ɗaya. To za ka ga mukaffiratu zunub suna da yawa, sai dai idan mutum bai san su ba ne zai zauna da nauyin kayan zunubi a doron bayansa, amma mukaffiratu zunub suna da yawa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai kwanta ya karanta ayatul kursi la yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamuta, ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi alula ya kyautata alula yayi sallah nafila raka'a biyu, kuma a wannan sallan bai yi taɗi da ransa ba, to za a gafarta masa zunubinsa da ya gabata ga baki ɗaya. To kun ga duka irin waɗannan suna da addu'o'i ne waɗanda suke da tasiri, ake so mutum ya lazimce su ya kula da su.